In Allah dan an ƙirga ta za ta yi $1,000, to zan taho da ita cash. Kafin a fara muƙabala zan baka, sannan a zauna muƙabala a saka live duniya ta kalla akan waɗannan ƙadiyoyi. A kunna bidiyon ka, ka ce babu, mu buɗa mu ce akwai, kai kuma ka tabbatar. Yan uwa, saƙo ne guda biyu a gaggauce game da sha'anin Honorable Lawal Triumph, wato gudajje na karatun Jawahirul Ma'ani da Al'uqudud Durriya kenan. A saƙon farko shine ya yi magana cewar zai ba wa Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari wai miliyan 1 ya zo ya karanta littafi a littafi cewar Ibn Kathir ba almajirin kakan Ibn al-Jazari ba almajirin Ibn Kathir ba ne. Wannan matsala Sharif ya tattauna ta a ilimi, Sharif Ahmad Muqaddam kenan, wato da abin da bai bar wani guri da za a ce komai ba. Sau da haka ba buƙatar a ce komai. Abin da ya dawo da ni, wani ɗan uwa ne ya kirawo ni yanzu, Alhaji Muhammad kenan, ya ce in sanar da Lawan Triumph cewar idan dai ya zo ya kore abin da Sharif ya tabbatar, mana abin da Maulana Prof ya faɗa da farko cewar Ibn al-Jazari ɗan ɗariƙa ne, Sharif ya zo ya ɗan yi karatu a kan haka, tunda shi abin da yake so yana ganin Maulana Prof a wajen muhadara ne kawai ya faɗa. To Sharif ya zo ya buɗe a karatu ya karanta, Sharif Ahmad Muqaddam. To idan ya zo shi ma ya buɗe littafi ya karanta cewar Ibn al-Jazari ba ɗan ɗariƙa ba ne, to ya haɗa ya riƙe da wannan miliyan 1n tasa, kuma ya masa alkawarin miliyan 10, zai ba shi miliyan 10. Wannan saƙon Alhaji Muhammad ne ya ce in sanar yanzu ne, ya min waya ya ce in sanar. To ni ma ga saƙona na biyu. Saƙona na biyu ni kuma akwai gurare a cikin Jawahirul Ma'ani da kuma karatunka na Jawahirul Ma'ani da karatunka na Al'uqudud Durriya, akwai abubuwa da zaka ce babu kuma akwai. Akwai abubuwan da zaka ce akwai mu ce babu. Akwai abubuwa da zaka ce ba a yi kuma ana yi. Akwai abubuwa da zaka ce ana yi kuma ba a yi. Waɗannan guraren suna nan bila adadin. Akwai tahaddiyatu da ka dinga bayarwa, challenges, cewar in an isa a kawo, in an isa kaza, in an isa Tijjanawa, duk muna nan da su a rubuce kuma bidiyo suna nan, wanda muka yi ta gayyata ka kansu a zo a zauna a yi muƙabala a kansu. To ni ma idan dai ka amince za ka zauna da ni, in ka amince za ka zauna da ni Lawan Triumph akan waɗannan abubuwan da ka dinga ƙarya a cikin Jawahirul Ma'ani cewa akwai kaza babu kaza, akwai kaza babu kaza, to ni ma zan baka $1,000 ƙari akan miliyan 10. Ga miliyan ɗayanka, ga miliyan 10 da Alhaji Muhammad zai ba da, ni zan karɓa maka miliyan 10. Wannan kuma $1,000 ba wani ne zai ba da ba, ni ne zan baka, kuma cash zan baka $1,000n nan. Ko gobe ka amince za ka zauna, to zan zo da su filin muƙabala, zan zo da su filin muƙabala in danƙa maka a hannunka before a fara muƙabala akan waɗannan challenges ɗin da nake da su a kanka. Babu kaza a musulunci, babu kaza a musulunci, babu kaza a musulunci, wanda ka dinga yi. To in ka yi wannan, in Allah dan an ƙirga ta za ta yi $1,000, to zan taho da ita cash. Kafin a fara muƙabala zan baka, sannan a zauna muƙabala a saka live duniya ta kalla akan waɗannan ƙadiyoyi. A kunna bidiyon ka, ka ce babu, mu buɗa mu ce akwai, kai kuma ka tabbatar da inda ya zama abin babu. Wannan shine saƙon nawa guda biyu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. In kuma ka kasa, shi kenan.
Wani babban mutum daga jihar Bauchi sai da ya sharing hoton kabarin shehi yadda aka kewaye aka yi masa sujada. To ka'ida malamai suna faɗa, shi Da abin da suka ɗauka wa kansu na zunubai. Qur'ani cike yake da ba a yi wa kowa sujada sai wa Allah. La tasjudu lishamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sarauniyar Saba Bilkisu, Annabi Sulaiman ya tarar da tana sujada ga rana, tsuntsun huda huda ya gaya masa: "Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim, wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lishamsi min dunillah. وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن سبيل وهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض." Haka Allah kaɗai ake sujada, ba wani wanda ake sujada sai Allah. Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Fasjudu lillahi wa'budu. Allah kaɗai ake sujada. Amma yau shehunnai su ma ana musu sujada da ransu da bayan ransu. Alherin Allah ya gaida social media. Da duk da muke faɗa cewa sharri muke musu. Amma yanzu ga kyamara tana ta tona asirinsu. Ta tona asirinsu. Na ga kwanaki na yi wani huɗuba makamancin irin wannan a Triumph. Na ce yau shehunnai ta kai ƴaƴansu ba sa binne su a makabartu tare da sauran mutane. A gidaje suke binne su dan a rinka zuwa ana yi wa iyayensu bauta, kuma suna karɓar kuɗin Laraba. Su iyayen sun karɓa da rai, har bayan rai kuma ana ci gaba da karɓa a madadin su. Wallahi sai na ga wani mara kunya a social media, sai mun kai shi ƙara, sai ya nuna mana gidan da ba. Unguwanmu ne, na san gidan shehi. Wai ni zai wannan rashin kunya. Ai ba a tambayar kaza hanyar rafi, amma ka tambayi agwagwa. Wallahi na ce na yi ta jiran a kai ni sammaci daga kotun. Da zan kama hannun alƙalin kafa da kafa kai shi gida. To amma yanzu akwai wani alƙali da yake buƙatar sai an nuna masa wannan a Najeriya ma gaba ɗaya. Yanzu jiya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Lawan Triumph da an yi asararren malami, tsinanne marar albarka. Kai dai in banda sharri da kage ba abin da ka iya. To sharrin ma in za ka yi, ka saya mana ka nutsu, ka yi bincike. A duniyar yau, a duniyar social, wawa jaki, ko AI baka sani ba, ko IA baka sani ba. Amma Allah Allah kake ka ga, eh? Shi fa musulmi, in dai musulmi na kirki ne, manzo Allah yake, Allah subhanahu wa ta'ala, ana so maka rufe al'auran musulmi. Ka dinga kyautata wa musulmi ‘yan uwanka kyakkyawan zato. Amma Allah Allah kake ka ga wani abu, kuma idan naka na kungiyanka ta bayyana sai ka yi shiru. Allah, ina addini ana? Ina addini ana? Ka duba fa makaryaci. Kuma wannan abin da Allah ya jarrabe shi, abu guda biyu ne, ‘yan uwa. Tunda Dr. Jaki ya ce wa baya, ya ce baya neman taimakon manzon Allah, sai Allah ya zare taimakon a jikinsa. Tun daga ranan bai shiga hayyacinsa ba har ya mutu. Ba irin gudumawa da gwamnati bata kawo masa ba. An ɗauke shi gwamnati daga federal government, mun san wanda suka ɗauki nauyin, aka kai shi India, wane ne duk. Tun da Allah ya zare taimakon manzon Allah jikinsa, har haka ya mutu bai samu kwanciyar hankali ba. Shi kuma wani sinannen, tun da ya yi wa manzon Allah su'ul adab, ya jingina wa manzon Allah abin da ba shi ba, to kullum ya dinga karya kenan har duniya, har uwarsa sai ta gane shi makaryaci ne, ubansa sai ya gane shi makaryaci ne, matayensa sai sun gane shi makaryaci ne, ƴaƴansa sai sun gane shi makaryaci ne, duk almajiransa sai Allah ya masa tonon silili, an gane shi makaryaci ne. Yanzu wannan magana ina za ka je? To yanzu da aka yi wasu 'yan iskan da suka yi AI gashi suka yi wa shehi A gashi ana sujada. Sai gashi nan aka yi kuma aka je aka yi IA ɗin, gashi nan su Balalau ne suna yi wa kabarin shugaba Buhari sujada. Wannan gaskiya ne? Bari in kawo muku hoton dalla-dalla. Ga hoton inda suke saye suna yi wa shi marigayin addu'a. Ban ɗauko shi ba, amma ga dai inda suke wannan a saye suke. Amma gashi yanzu an sa su sun yi ruku'u. Wannan Balalau ne, wannan Kabiru Gombe ne, da wannan shugaban 'yan Izala na Katsina da sauransu, Sautu Sunna. Ga su nan. Kaga a nan a AI su an sa su sun yi ruku'u. Gana biyu wanda an sa su sun yi sujjada. Gashi nan, gashi nan. Amma ainihin hoton a saye suke, a saye suke. Sun zo kabarin shugaba Buhari sun yi masa addu'a sun tafi. Su Balalau da su Kabiru Gombe da sauransu. Gashi nan. Ka gane ko? Shi wannan kuma foton da aka ɗauko, shi ma foton yana nan asalinsa, wanda wayannan mutanen biyu suna saye, wanda suke ciki kuma suna saye suna addu'a, shi ma asalin foton yana nan. Sai aka yi AI aka zo aka yi wannan ɗin. Yanzu gashi nan a wani foton, gashi a kabarin Dr. Jaki, gashi nan, gashi nan an sa 'yan agajin in Izala suna yi masa fitsari. Haka ne yake. Duk wayannan masharranta da suke yi ko a ɗarika ko a Izala ba daidai ba ne. Mutum ya mutu, ku bar shi ya zauna, ya je ya ji da abin da yake fama. Amma kai malami, a matsayinka na malami, ka ga irin wannan abun, ka zo ka yada shi a karya, wai ka ji ba wani babban mutum ya tura mun daga Bauchi, wani sinanne dai, ba babban mutum ba, wani sinanne, wani la'ananne marar albarka, wanda yana so ya yada alfahasha, shi ya tura maka, amma ba babba ba ne, wani sinanne ne, kowaye shi sinanne ne, kowaye shi wanda ya tura maka wannan sinanne ne, kai ma sinanne ne, da ba za ka saya ka tantance in ka bari mana abin ya faru, ba za ka iya ka tantance labari ba. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Kaga wanda ya tura maka nan da nassin Qur'ani fasiki ne, dan iska ne marar albarka. Wanda ya ɗauki hoto ya tura maka ɗin fasiki ne, in ji Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun, duk wanda zai kawo abin da yake tashin hankali ne, barna ne, to fasiki ne. Abin da bai faru ba, ba za ka iya yau a labarin yau ka tantance IA da abin kirki da ba na kirki ba, labarin gaskiya da na karya ba. Allah ya yi ka makaryaci, Allah ya yi ka sinanne. Dan me za ka samu? Wannan wanda kai masa sharri fa za ku saya a gaban Ubangiji da shi. ‘Yan ɗarika da ka ɓata wa suna za ku saya a gaban Ubangiji da shi. Waqifuhum innahum mas'uluna. Allah zai sayar da kai a tambaye ka haka ya faru. Yanzu cewa za ka yi baka sani ba. Allah kuma ba ya gaya maka duk abin da ya faru ka saya ka yi bincike. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Tuntuni yayi gargade ka cewa kada kai furici da abin da baka da masani a kansa, kar kai magana akan abin da baka sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, saboda me? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika, ganinka da jinka da zuciyarka duk abin tambaya ne a ranar kiyama. Dukka ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zaka yi firici kana magana ana rubuta shi, amma Lawan Triumph baka san da haka ba, baka san da haka ba. Ka fito kai sharri da Allah ma irin Maulana Sheikh Dahiru Bauchi Usman, in kai masa sharri ina mafita, ina make, wanda duk zuriyar uwarka da ubanka kaf babu irinsa. Na gaba ya riga yayi gaba. Sheikh Dahiru Bauchi ba maganan wai ba maganan a Nigeria ake ba, ba maganar zuriyar ku sinannu ake yi ba. Duk Nigeria, ba Nigeria ake magana ba, duk Afirka, ba Afirka ake magana ba, duk duniya, duk duniya, duk duniya ba irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Duk duniya, in akwai ka gaya mana. Duk duniya. Yanzu Allah ya yi irin wannan ajiya, shi mahaddacin Alkur'ani, babansa mahaddacin Alkur'ani, jatumarsa mahaddaciyar Alkur'ani, ‘ya'ya sama da 70 zuwa 80 mahaddatan Alkur'ani, jikoki sama da 200 mahaddatan Alkur'ani, almajirai bila adadin.
La tu'addu wa la tuhsa mahaddatan Alqur'ani. Sannan wannan mutum, wannan Allah ya yi ajiya irin wannan duka ya zamanto mutum ne ba na Allah ba. Yanzu wa kake zagi? Allah kake zagi ko kuma Sheikh Dahiru Bauchi kake zagi? Littafi sarkakakke babu irinsa duk duniya. Kai ka ce familin su aka saukarwa wannan Qur'ani. Shi mahaddacin Alqur'ani, mahaifinsa mahaddacin Alqur'ani, mahaifiyarsa mahaddaciyar Alqur'ani, ‘ya'ya sama da 70 ko zuwa 80 mahaddatan Alqur'ani, jikoki sama da 200 mahaddatan Alqur'ani. Yanzu wani ajiyan duk Allah ya zo ya ajiye shi ba inda wannan fa magana da kuke yi daidai yake da kuka ce iyayen manzon Allah ɗan wuta ne, daidai yake da haka. Kun ce Allah bai iya ajiya ba, Allah ya zabi mutum duk duniya ba irinsa. Allah ya zabi mutum, garin da aka haife shi ma ya fi kowane gari a duniya, garin da ya koma hijira duk duniya ba irinsa, littafinsa duk duniya babu irinsa. Allah ya masa irin wannan tankaɗe da rairaya, ƙarshe kuma ya fito daga nasabar kafirai mushrikai. Shi ne fa abin da kuka faɗa. Wani abin da kuke magana fa kamar kuna tunanin cewa kuna zagi ne, kuna a'a, Allah da kansa kuke zagi, Allah ne kuke tozartawa. Ba yadda Allah ya ce wannan shine sarkakensa, shine masoyinsa, shine duk duniya ba irinsa. Zamani kawai sai da zamani fa sai da Allah ya zabo wa manzon Allah. Zamani karnan fa karnan hatta kuntu min alkarni allazi kuntu fi.